Kallonmu da sauraronmu, barka da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na tashar Bahasan Online TV. A wannan sati insha Allah za mu yi magana ne akan harshenka alƙalinka. Ma'ana shine irin kashe-kashen da ko kuma irin cin zarafin da ake yi mutanen arewa wayanda mazauna a kudu. Idan kuna sauraron mu a kafafen yaɗa zumunta na Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, mun saki wani bidiyo wanda yadda ake cin zarafin mutanenmu na 'yan arewa wanda za mu ce Hausa Fulani. Wannan abun mun yi Allah wadai da shi, kuma ba za mu laminta da a ce ana kashe 'yan uwanmu ba. Amma kuma Hausawa na cewa in ɓera da ɓanna to daddawa da wari. Abin da ya samu za mu yi kira a kai shine yanzu za ka ga dukkan mutanenmu na kudu, duk abin da za ka saye a wurinsu to dole za ka isko su a wurinsu ka saye su. Fate nan tun daga kwakwa, manja ne, lemu ne, ayaba ce, abarba ne, hatta da wannan yadi ɗan abba da suke harkar shi, daga nan muke tashi buga mota, daga nan mu je Lagos, mu je Oyo, mu je Port Harcourt, mu je Abba da sauransu. Amma mu abun kunya wai a ce wai sai mun zo, ana ce sai mun zo mun saya a wurinsu. Amma mu duk abin da muke expectation irin tun daga tumatur, tattasai, tarugu, shinkafa da irin raguna da irin shanu, a ce wai mu dan ba mu san darajar sana'o'in mu ɓoye sai mun ɗauka mun kai musu. Wannan ai kwaɗai ne. Mu muna kira da mutanen arewa, duk wani abu da suka yi expectation muke musu, su zo su saye nan wurin, sun yi mu wayo kenan. Su ba su je ba, mu ba su isko mu, mu kuma muna isko su. To don haka muna kira dukkan wani mutumin arewa ya zama yana da kishi, ya kasance dukkan abin da za a zo a sayi mutumin kudu wanda zai kai to a zo a sayi, saboda za mu lamunta da irin kashe-kashen da ake muna ba da cin zarafin da ake muna ba. Amma kuma ni nan za mu iya cewa akwai wani excursion da muka taɓa zuwa a Port Harcourt. Wannan abun ni gani da ido ne. Mutanen mai da suke kasancewa irin wurin cirani suna kasancewa cikin wulaƙanci da ƙasƙancin rayuwa, to dole wa'in ga mutane kudu su rena mu. Dole ne su rena mu. Abin da sa muka ce dole su rena mu, saboda muna zuwa mu yi cirani wa'inda ma ƙasƙanci da walaƙanci muke gani. Me a ƙasƙanci da walaƙanci? Mutum zai ɗauki jikar shi ya je Port Harcourt, ko ya je Lagos, ko ya je Abba, ko ya je Bayelsa, ko ya je dukkan wani ƙasa ba tare da ya san kowa ba. Kahin ya gano gari ya gama shan wahala. Kuma suna ganin mai yadda muke ƙasƙance walaƙance, don haka ba abin da ba za su iya muna ba. Amma ka duba su idan za su zo nan karatu ko wani abu, to sai sun samu wani abu da suke yi, ko kuma suna da wani ɗan uwa ko wani wanda zai ɗauke masu wani abu ko da wurin kwana ne. Amma mu ne za mu iya tashi ya ga yadda muke kwance a bencuna, a rumfunan. Ai wannan wulaƙanci ne. Don haka mu muna kira a matsayin matasa, muna kira ya dukkan wani ɗan arewa ya bi taitayin shi. Duk inda kake, insha Allahu, insha Allahu arzikinka yana tare da kai. Idan ku aka gama noma na damuna, ya kasance mutum ya tsaya a ƙauyukansu, akwai noman rani da ake yi. Mutum ko da bai da halin yin bohol ne, yana iya sa a gina mai rijiya, noman rani kuma ya fita. Yanzu kuna ganin yadda abinci ke daraja. Ba dole ba ne sai in damuna ta ƙare wai sai mun je cirani a kudu a meye da waye. Mu ne yankan akaifa, mu ne tuƙin mashin, duk wata sana'a ta kaskanci mu ne. Don haka dole mutanen ga su ne mu. Don haka muna kira mu mutanen arewa mu bi taitayen mu, kwaɗai ya muna yawa, kwaɗai ya muna yawa, kwaɗai ya muna yawa. Muna godiya bisa ga wannan lokaci da kuka bamu. Wannan faɗakarwa ce a cikin wani shiri wanda ake ce ma Harshenka Alƙalinka na wannan gidan TV na Bahasan Online TV. Na gode, sunana Yusuf Hashimu Sani. Ma'assalam.